Ana kuma lokaci ɗaya tunaninsa ya basa cewar saurayin Hadiyar ne, tun da dama ta shaida masa cewar ba ta kula kowa ta salarsa. Shi ko Yarima Asad cikin tsananin baƙin ciki da takaicin ganin da ya bir ya ƙi kula sa, ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ka sani na fi ƙarfin ka har abada, don haka ina mai shawartar ka akan duk ranar da kuka sake haɗuwa da ita, ka shaida mata kalmar baka santa. Ni kuma na maka alƙawarin baka kuɗa maƙudan kuɗi wayanda za su sanya ka jin daɗin rayuwa tun daga kan miliyan 100 har zuwa $1 billion. Idan kuma har ka ƙi yin abin da na saka ka, to ka sani zan ɓatar da kai gaba ɗaya daga duniyar nan. Zan sa abu min ta saman ka ta yadda hatta da babanka za a manta da shi. Kana kuma na sanya a duk ahalinka a cikin tashin hankali, domin kora mu kura ba gurin wasan makaho ba ne. Hadiyar kuma tawa ce ni kaɗai har abada. Wannan gargaɗi na ne na maka, muddin kuma kai ganganci da shi, to tabbas zan sanya rayuwarka a cikin matsala." Ya ƙarasa maganar cikin ƙaraji ta yadda har hakan ya firgita mai gadi da ya ji duk abin da ya faɗa. Tukunna ya juya yana mai shirin tafiya, sai dai kuma ko taku biyu bai yi ba ya ja ya tsaya cak saboda jin dakakken muryar biyar da ya tada dodon kunnuwansa a kausashe yana mai faɗin, "Idan aka ƙi kuma fa?" Cak ita ma Gimbiya Tasmira ta fito daga cikin gadin ɗin nan da niyyar ta koma cikin gidan, ta ja ta tsaya saboda jin abin da ya faɗa zuciyarta na wani irin bugu da tsananin ƙarfi. Shi ko Yarima Asad cikin matsanancin ɓacin rai ya jiyo wurin da Bir yake a zaune, suna masu kafe junansu da idanu. Tukunna ya buɗe baki yana mai faɗin, Zan aikata duk abin da na ce maka zan aikata saboda Hadiyar tawa ce ni kaɗai. To meye abin kuma ta da jijiyar wuya haka? Tamkar kai ɗin ba namiji ba ne, ashe ma kai kanka ka raina kanka, shi yasa har ba za ka iya ƙwatar soyayyar ka ba da zuciya mai sai da ƙarfi. To ka sani ko kaɗan Bir baya tsoron wuya, ballantana kuma barazana. Don haka wannan kalamin naka ko kaɗan ba su firgita ni ba, asali ma sai karsashi da suka ƙara min, kana kuma suka sanya min zazzafar soyayyar ta a cikin zuciyata. Don haka ina ganin kawai ka je mu haɗe a filin shaɗin da za a yi a kwana 6 masu zuwa, sai a tantance tsakanin jarumi da rago tsakanin ni da kai. Yayi maganar babu alamun wasa ko barazana kwata-kwata a cikinta. Asali ma tun da ƙasan zuciyarsa ya fitar da ita sosai kuwa jin hakan yayi matuƙar firgita Gimbiya Tasmir tare da ɗimauta ta. Wato da gaske kenan Bir ya zaɓi wata yadda ya bar ta ita da ta yi komai kana ta rasa komai nata domin sa. Hakika daga yau daga yanzu ta gama zama a cikin gidan nan har abada, za ta tafi ta bar sa. Ko da fitarta daga cikin na nufin rabuwa da rayuwarta ne, saboda ba za ta taɓa iya jurar wannan ƙasƙancin da Bir ya yi mata ba. Hakika ya ci amanar alƙawarin da ya ɗauka. Sosai shi ma Yarima Asad ya firgita da jin kalaman Bir, kana kuma tsoro ƙararrai bayyana akan fuskarsa, sai dai kuma hakan bai hana sa sake buɗe baki yana mai faɗin, "Ka sani ni kuma na maka alƙawarin ɓatar da kai na har abada daga cikin duniya. Ni kuma na maka alƙawarin raba ka da ita rabuwa kuma ta har abada nan da kwanaki 6 masu zuwa." Shi ma Bir ya faɗa a irin wani kausashe, wanda hakan kuma ya sake dugunzuma zuciyar Gimbiya Tasmir, saboda ita kanta ta sani bulala 100 ma ba komai bace a wurin bawan cikin bakar masarauta, ballantana kuma bulala 30. Domin kuwa ko ita ta yi masa azabar da ta ninka bulalai 100 masu tsananin zafi, amma bai yi ƙwalla ba. Asali ma ko murmushi bai daina yi mata ba. Wannan dalilin ya sanya ta riga ta san har dai ta salar bulalai Bir zai mallake ta, to tuni ya riga da ya gama mallakar ta ma. Da gudu ta shige cikin gida ba tare da ta tsaya kallon ko cikakken gabanta ba, saboda tsananin tashin hankalin da take ciki. A kuma lokacin shi ma Bir ya tashi daga kan kujerar da yake yana mai tunkarar cikin gadin ɗin gidan, yayin da shi kuma Yarima Asad ya fice ransa a matuƙar dagule. Ita kuwa Gimbiya Tasmir ko da ta shiga cikin gidan ma ba ta tarar da ko mutum ɗaya a falon ba. Hakan ne ya sanya ta wucewa cikin ɗakin ta kai tsaye. Cikin sauri ta janyo jakar da suka zo da ita tana mai buɗe ta, ta fara loda kayanta a cikinta. Kana bayan ta gama ta rufe ta tana mai ɗaukar ta, tukunna ta fito riƙe da ita a hannunta, idanunta na matuƙar tsiyayar da ƙwalla, yayin da take jin zuciyarta kuma na wani irin raɗaɗi da suya, tana mai ficewa daga cikin falon.
Da sauri Alawiya da fitowarta kenan daga cikin kicin ɗin, ta ga wucewar ta ɗauke da jaka a hannunta, ta bi ta zuwa wajen a guje ita ma. Gimbiya ta faɗa cikin tsananin tashin hankali da firgici, saboda ganin da ta yi da gaske tafiya za ta yi. Ita kuwa Gimbiya Tasmiru take tafiya kanta da durƙushe a ƙasa, idanunta na zubar da ƙwalla, cak ta ja ta tsaya a wurin da take saboda muryar Alawiya da ta jiyo ba tare da wata da ta waigo ba. Ganin hakan da Alawiya ta ne ya sanya ta dosar wurin da take a matuƙar sauri. "Lafiya Gimbiya, ina zaki tafi ne haka da jaka a hannunki?" Alawiya ta faɗa a tsantsar ruɗe tana mai tsayawa a bayanta. Ita kuwa Gimbiya Tasmir cikin wani irin yanayi ta jiyo tana mai watsa ijikakkun idanuwanta a cikin na Alawiya, wanda ganin hawayen akan fuskarta da Alawiya ta yi ne kuma suka sake matuƙar ɗumauta ta. Tukunna ta buɗe baki tana mai faɗin, "Zan tafi ne, duk da bani da ikon komawa wurin da na fito, amma sai dai kuma na sani ba zan rasa mazauni ba ko da a saman dole.
Bola ne kuwa. Ta ƙarasa maganar tana mai juyawa da niyyar tafiya, amma sai ta ji Alawiya ta danƙi hannunta da ƙarfi tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene yake faruwa, Gimbiya? Me aka yi miki da zafi haka da zai har zai sa ki yanke hukuncin barin mu?" Ta yi maganar a wani irin firgice, jikinta na ɗaukar kyarma, kafin daga bisani kuma ta sake damƙe hannun Gimbiya Tasmir a cikin nata, ruwan hawaye na ɓalle mata daga cikin idanu. Ita kuwa Gimbiya Tasmir cikin wani irin yanayi ta sake juyawa gare ta, yayin da zuwa yanzu kuma gaba ɗaya fuskarta ta gama damewa da ruwan hawaye. Kana ta buɗe baki cikin matsanancin kuka mai sosa zuciya da ruhi, tare da kuma murmushi a lokaci guda. Sai dai kuma kallo ɗaya zaka mata ka gane murmushin ba irin murmushi ne na farin ciki ba, murmushi ne na tsantsar takaici da dana sani wanda ya fi kuka ciwo. Tana mai faɗin, "Rayuwa cike take da ƙalubale tare da abubuwan ban mamaki, Alawiya. Shin me yasa idanuwan mu suke rufewa, kunnuwan mu su kurmance, ƙwaƙwalen mu kuma su doɗe, ta yadda har muke gaza gane daidai a lokacin da muka afka cikin kogin soyayya? Da fara na ɗauki al'amarin soyayya da wasa ne, wasa ne na fidda kai. Na zata idan kana da kuɗi da jin daɗin duniya, shikenan soyayya ba za ta wahalar da kai ba. Al'amarin da yake fusgar zuciyata zuwa ga sansa ya zarce al'amarin da yake tsananin son mulki ko kuɗi. Na yi kuka, hawaye na ya kafe, kafewa irin ta tafkin da ruwa ya ƙare masa. Jikina ya yi rauni, burina ya faɗi, faɗuwa irin wacce rana take yi da maraice. Shin ba zan samu salamar zuciya ba? Ashe abin da idanu yake hange, ƙwaƙwalwa take tunani, ba shi zuciya take samu ba." Sai kuka ya ci ƙarfinta mai matuƙar sosa zuciya. Jikinta na wata irin kakkarwa, duk da kasancewar kukan nata ba mai sauti ba ne ba kwata-kwata, amma kuma ba ƙaramin firgita Alawiya yayi ba, wanda har hakan ya sanya ita ma nata hawayen sake tsinkewa da bala'in gudu. Kana ta buɗe baki tana mai faɗin, "La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Shi me ya faru ne haka, Gimbiya? Me shi Bir ɗin yayi miki ne? Ya subhanallahi. Na roƙe ki da sunayen Allah, ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki zo mu koma ciki." Ta Gimbiya Tasmir ta tsaya da kukan da take yi saboda jin abin da Alawiya ke faɗi. Kana daga bisani ta fara girgiza kanta tana mai cewa, "Na bar kowa nawa, iyayena, yayyena, ba tare da na yi tunanin halin baƙin cikin da za su shiga ba. Idan suka tashi ba su ganni ba, na biyo sa. Amma sai gashi lokaci ɗaya ganin wata ya sanya ya manta da duk halaccin da na yi masa. Da haka zan tafi, duk da dai a yanzu ba ni da ikon komawa cikin masarautar mu, amma da na zauna a nan ina kallon sa, na gwammaci na tafi na shiga duniya, ko da hakan zai zamto silar bugawar zuciyata ne kuwa, amma ni da sake zama a cikin gidan nan har abada. Don haka kiwa su Ummi da Abba godiya, ni na tafi, sai wata rana." Ta karasa maganar tana mai fincike hannunta daga cikin na Alawiya tare da juya da matuƙar sauri. Idanuwan tana ci gaba da zubar hawaye ta doshi gate. Hakan da Alawiya ta gani ne ya sanya ta juya a guje tana mai nufar cikin gadin din. Nan cikin matsanancin kuka tare da tsantsar tashin hankali. Shi kuwa mai gadi a matuƙar firgice yau kan Gimbiya Tasmir yana mai faɗin, "Lafiya Hajiya, ina zaki tafi ne haka?" Sai dai kuma inda yake bata ɗago ta kalla ba, sai buɗe ƙofar da ta yi ma tana mai ficewa daga cikin gidan gaba ɗaya. Ita kuwa Alawiya cikin matsanancin kuka ta ƙarasa wurin da Bir yake zaune akan kujera ya buga tagumi, tana mai nuna masa hanyar waje tare da faɗin kalmar, "Gimbiya, Gimbiya, Gimbiya, dan Allah kar ka bata ta tafi." A matuƙar zabure kana kuma cikin matsanancin tashin hankali da firgicin da kalamanta suka saukar masa ya miƙe tsaye yana mai kallonta tare da faɗin, "Mene ya samu Gimbiyata? Me aka yi mata? Ina take ne?" Ya jera mata tambayoyin a matuƙar firgice, kana kuma cikin ƙaraji jikinsa na ɗaukar wata irin kyarma. "Kar ka bata ta tafi dan Allah, Gimbiya ta ɗauki jakarta ta tafi, ta tafi." Ta ƙarasa maganar tana mai juya a guje ta doshi cikin gidan domin ta sanarwa da su Ummi. Shi ko Bir wani irin sarawa ji kalamanta sun sanya masa kansa yayi, yayin da kalmar ta ɗauki jakarta ta tafi, ta tafi da Alawiya ta faɗa masa suka dinga masa amsa kowa a kunne. Lokaci ɗaya gaba ɗayansa ya firgice ya ruɗe. Wata irin kakkarwa jikinsa ke yi tamkar wanda yake a cikin kankara, kafin daga bisani kuma ya buɗe baki cikin matsanancin tashin hankali tare da ƙaraji yana mai faɗin, "Ina ƙarya kike, na sani Gimbiyata ba za ta gudu ta bar ni ba." Ya karasa magana yana mai fara zagaye a cikin lambun, kafin daga bisani kuma ya ɗiba a guje tamkar mahaukaci yana mai ɗaukar hanyar waje. Gaba ɗayansa ya firgice ya ruɗe, kana kuma ya ɗimauce lokaci guda. "Ina Gimbiyata ta tafi? Me yasa ka bar Gimbiyata ta tafi, mai gadi?" Bir ya faɗa a wani irin tsawaci a daidai lokacin da su Ummi har ma da kaka suka fito daga cikin gidan a guje cikin matsanancin tashin hankali su ma. "Ka yi haƙuri yallaɓai, na so na hana ta tafiya amma ko kallo na bata tsaya ta yi ba da dai mata magana." Mai gadi ya faɗa a matuƙar tsorace saboda ba ƙaramin firgita ya ba da ganin yadda idanuwansa suka yi bala'in jajawar. Jin abin da ya faɗa ne ya sanya Bir bangaje sa yana mai zura a guje ya fice daga cikin gidan. Hakika babu wanda zai gansa a yanayin da yake na yanzu bai yi zaton mahaukaci ba ne tabaran shi ɗin.
Ummi ma take riƙe da galanta a hannu tare da matar Sheikh Ahmad da kuma Alawiya, da sauri suka fice daga cikin gidan su ma. Ita ma kaka ficewa ta tana mai bin su a baya, idanunta har suna tsiyar ƙwalla. Kai idan ka ga yadda hankalinta ya tashi, ba za ka taɓa tunanin ita ce take faɗin ba za ta zauna a cikin gidan ba a da. Duru-duru duru-duru Bir ya fara yi a tsakiyar layin a matuƙar haukace, ganin da ya bai hango ko mai alamanta ba ne ya sanya sa bin hannun hagunsa da bala'in gudu, yayin da su Ummi kuma suka yi hannun damansu a matuƙar firgice. Matar Sheikh Ahmad kuwa suna tafiya ta fito da wayarta tana mai nemo lambar mijinta, ta doka masa kira, idanunta na zubar ƙwalla. Wani irin gudu Bir yake tamkar zai tashi sama. Kallo ɗaya mutum zai masa ya fahimci baya cikin hayyacinsa kwata-kwata. Hakan ne yasa yana shan kwana ya hango ta tana tafiya riƙe da jakarta, yayin da gashin kanta kuma yake ɗan ɗagawa sama saboda iskar da ake yi. Yana ƙarasa wurin da take, ya miƙa hannunsa yana mai damƙar nata hannun da matuƙar ƙarfi, wanda hakan kuma ya sanya ta juyowa a matuƙar firgice zuwa ɓarin da yake. Take kuwa jiƙaƙƙun idanuwanta da kuka ya koɗar da su suka faɗa cikin nasa jajayen idanuwan masu ɗauke da azababban tashin hankali a cikinsu. Ko a lokaci ɗaya zuciyoyinsu suka yi wani irin azababban bugawa, tukunna suka kafe junansu da idanu ba ko ƙiftawa, yayin da jikinsu kuma ya ɗauki wata irin kyarma. Sun ɗauki tsayin minti ɗaya a haka suna kallon cikin idanun juna. Tukunna Gimbiya Tasmir ta janye nata daga cikin nasa, kana ta juya tana mai shirin fusge hannunta domin ta yi gaba, amma sai ta ji ya sake damƙar hannun nata da wani irin azabar ƙarfi, ta yadda take jin tamkar zai tsinka mata jijiyoyin hannunta. Hakan ne yasa ta sake ɗagowa da matuƙar sauri tana mai kallon sa. Wani irin masifaffen ja da ta ga idanuwansa sun sake komawa, yayin da jikinsa kuma ya sake ɗaukar bala'iyayyar kakkarwa. Ga wani irin huci da yake busarwa tamkar zaki. Tukun daga bisani kuma ya sa hannunsa ɗaya yana mai bincike jakar, kana yayi wani irin fincikar ta yana mai juyawa da matuƙar sauri ya doshi hanyar da za ta mayar da su gida ba tare da ya ce mata komai ba. Sosai Gimbiya Tasmir take jin hannunta ɗaya da ya damƙa na mata bala'in zafi tamkar zai tsinke, ta yadda har hawayen da suke fita daga cikin idanuwanta suka ƙara tsananta. Shi kuwa Bir tsabar tashin hankalin da yake ciki ko cikakken gabansa baya iya gani. A haka har suka ƙarasa ƙofar gidan nasu. Ƙafar tsere ya sanya yana mai bankaɗe gate ɗin da ita. Kana ya danna kansa ciki da bala'in sauri yana mai finciko Gimbiya Tasmir zuwa ciki ita ma. Tukunna ya doshi hanyar gadin gaba ɗayansa a wani irin haukace. Bai sake ta ba har sai da suka je ƙarshen bango, tukunna ya wani irin hankaɗa ta ta faɗi a ƙasa. Yayin da shi kuma ya zube gwiwoyinsa a ƙasa yana mai damƙar kansa da matuƙar ƙarfi da hannunsa, jikinsa na kakkarma. Tukunna daga bisani ya fara jan gwiwoyinsa yana mai nufar wurin da take. Ɗago idanuwansa ya da suke ɗauke da azababban tashin hankali yana mai watsa su cikin nata. Kana ya buɗe baki cikin rawar murya tamkar zai fashe da kuka yana mai faɗin, "Me yasa zaki tafi ki bar ni, Gimbiya? Me ne miki da zafi zaki tafi ki cutar da zuciyata?" Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa, zuciyarsa na yin matuƙar rauni. Ita kuwa Gimbiya Tasmir da sauri ta miƙe tsaye tana mai ɗan ja baya, idanuwanta da har yanzu suke zubar da ƙwalla a cikin nasa. Kana ta buɗe baki tana mai faɗin, "Saboda ka nuna baka buƙata ta a cikin rayuwarka, shi yasa na zaɓi na tafi na baka guri. Kuma ko a yanzu ba wai zan zauna ba ne a tare da kai, Biyar." Ta ƙarasa magana tana mai shirin juyawa. Ganin hakan da Bir ne kuma ya sanya su miƙewa tsaye a wani irin zabure, jikinsa na wata irin kirma wanda har hakan kuma ya tsorata Gimbiya Tasmir. Ta yi saurin ja da baya tana mai jingina da bango. Shi ma ɗin daga ɗan ƙafafuwan sai yana mai matsowa kusa da ita dab, ta yadda har jikinsu ke gugar juna. Tukuna daga bisani ya durƙuso da kansa yana mai dawo da fuskarsa daidai saitin tata. Kana ya haɗe tsinan hancin su wuri ɗaya tare da wulla ƙwayoyin idanuwansa a cikin nata. Cikin wata irin murya mai tafe da kuka tare da matuƙar sanyi ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ashe dama za ki iya tafiya ki bar ni, Gimbiyata? Me yasa? Me yasa? Me yasa za ki min haka bayan kuma kin san da ke kaɗai na sa?" Magana tasa ta yanke lokacin saboda yadda muryarsa ta tsananta da rawa. Tukunna sai ga ruwan hawaye nan shar shar suna ɓallewa daga cikin jajayen idanuwansa tamkar an buɗe famfo, yayin da jikinsa kuma ya sake ɗaukar matsananciyar karkarwa saboda yadda wani irin azababban zazzaɓin tashin hankali ya saukar masa a lokaci guda. Ganin hawayen nasa da ta yi suna zuba ne ya sanya ta ji zuciyarta ta sake yin rauni ta yadda har ta gaza tsaye da nata ita ma sai karuwa da yawan su yayi. Kafin daga bisani kuma ta buɗe baki tana mai faɗin, "Ba kai zaka cutu ba a tafiya ta, ni ce da cutuwar. Asali ma kai idan ka ji babu daɗi iyakar na yau ne, na 'yan kwanakin ne, ka manta da ni, saboda kai baka rasa kowa naka ba, kana da gata. Bayan haka kuma ka samu wadda za ta maye maka gurbi na, wacce ta fi ni da komai, ta yadda har ta sanya ka mantawa da ni tun a yanzu. Hakika da zamana a nan ɗin ina kallon ka tare da wata, gwanda na yi nisa da kai, ko da hakan yana daidai da tsayawar Tsayawar fitar numfashina ne. Da ƙarfi Bir ya rumtse idanuwansa, jikinsa na ɗaukar kyarma saboda jin kalaminta da ta, yayin da zuciyarsa kuma ta sake tsananta da bugu. Hakika ba zai taɓa iya jurar rasa ta ba a cikin rayuwarsa, saboda yana mata so ne irin son da bashi da iyaka. Haka kuma baya tunanin zai iya haƙura da ya fasa zuwa gurin gasar shaɗin, domin kuwa idan ya yi hakan, wancan mahaukacin gayen da ya zo da ɗazu zai ɗauka gargaɗinsa ne ya sanya sakin zuwa. Tabbas cikinsu babu wacce zai iya haƙura da ita. Sosai jikinsa yake ci gaba da kyarma gaba ɗaya ganin da ya Gimbiya na shirin tafiya ta barsa, ba ƙaramin ɗumauta sai ba. Shi kansa bai gama sanin haka yayi zurfi a cikin soyayyarta ba sai a yanzu da ya ga tana shirin barinsa, bari kuma na har abada a cewarta. Ya jima da tsaye da idanuwansa tukunna ya sake buɗe su, wasu irin sababbin hawayen na sake kwaranyowa da bala'in gudu, yayin da har yanzu kuma bugun zuciyarsa ya ƙi ya dawo daidai. Kana ya buɗe baki cikin rawar murya yana mai faɗin: "Ni ban ce bana buƙatar ki ba a cikin rayuwata. Asali ma a duk duniya babu wata ƴa mace da nake buƙata sama da ke, kuma ba zan taɓa yi wa wata ƴa mace ko da kwatankwacin san da nake miki ba. Hakika idan kika bar ni, zuciyata za ta buga ne Gimbiya. Wallahi ina son ki, kuma babu abin da ya canza ko zai canza a cikin soyayyar da nake miki ko a gaba. Ko kin manta saboda ke ce na baro iyata, duk da irin shakuwar da muka yi da ita, Gimbiya?" Ya ƙarasa maganar a sanyaye har lokacin hawayen idanuwansa ba su tsaya da zuba ba. Ya ƙarasa maganar a sanyaye har lokacin hawayen idanuwansa ba tsaya da zuba ba. Wanda kai iyarka kawai ka baro a can, kuma a yanzu gashi nan ka haɗu da waɗanda suka fi iya, ni kuma fa gaba ɗaya dangina na baro, bari kuma na har abada, na yadda na kuma biyo ka ba tare da fargaba ko tsoro ba, ta faɗa tana kallon cikin idanunsa. Haka ne, tabbas kin yi min abin da har abada ba zan taɓa biyan ki ba, ko me zan miki kuwa. Don haka ki sani babu abin da zai sa na canza miki daga yadda nake, saboda jarumi ya san halacci. Kuma in dai akan batun waccan yarinyar ne, ki kwantar da hankalinki, ni kwata-kwata bana son ta, kuma ba zan taɓa son ta ba ko da babu ke, ballantana kuma ina da ke. Amma adres ɗinta da ka amsa kuma fa, sannan ka tabbatarwa da masoyinta cewar zaka je gasar kuma zaka yadda sa, ko kuwa ka yi zaton duk ban ji lokacin da kake furta hakan ba ne ba jarumi? Na karɓa ne domin ta tafi ta bar ni, shi kuma na faɗa masa haka ne saboda kar ya raina ni, amma kwata-kwata ba haka abin yake a cikin zuciyata ba. Ya samu kansa da yi mata ƙarya saboda kar ta tafi ta bar sa, amma ba wai dan yana jin zai haƙura ya bar Yarima Asad ya ci banza ba. Shiru ta yi tana mai ci gaba da kallon idanuwansa. Ganin hakan da ya ne ya sanya sa miƙewa yana mai janyo ta cikin jikinsa. Ba tare da ta yi wata gardama ba kuwa ta rungume sa kamkam, wanda hakan kuma ya sanya su sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya a tare. Yayin da bugun zuciyarsu kuma ya dinga bugawa a lokaci guda. Sun jima haka rungume da juna suna hawaye har lokacin tukun daga bisani Bir ya sake durƙusowa ba tare da ya janye ta daga jikinsa ba, yana mai faɗin: "Ina son ki Gimbiyata, ina matuƙar ƙaunar ki. Na roƙe ki kar ki ƙara cewa za ki tafi ki bar ni. Kowane irin saɓani za mu samu, saboda hakan tamkar daidai yake da tsayawar bugun zuciyata Gimbiya." Ya ƙarasa magana yana mai sake fashewa da wani irin sabon kuka tare da ƙara rungume ta a jikinsa, saboda haka nan kawai yake ji tamkar idan ya sake ta za ta sake tafiya ta bar sa ne. Da ƙarfi ita ma ta ƙara rungume tana mai jin tausayinsa kuma na lulluɓe ta gaba ɗaya. Kana daga bisani ta ɗago kanta tare da faɗin, tana mai fara goge masa hawayen kan fuskarsa. Tukunna a ƙarshe ta fara ƙoƙarin raba jikinta da nashi, amma sai ta ji ya sake riƙe ta gamgam yana mai girgiza mata kai. Kana daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin: "Idan kika bar ni mutuwa zan yi Gimbiyata, idan kuma har na rayu to ki sani ba zan taɓa moruwa ba a duniya. Hakika ba zan bar ka ba jarumina, yanzu ma da na tafi na yi nadamar tafiya. Na roƙe ka da Ubangiji Gargabilu kar ka juya min baya ko ba yanzu ba, ka ji ko?" Ta ƙarasa maganar cikin kuka, yayin da shi kuma Bir ya saki murmushi yana mai durƙusowa ƙasa tare da zaro harshen sai fara ɗauke mata hawayen fuskar ta da shi. Sun jima haka suna rarrashin junansu har sai da suka tabbatar da kowannensu nutsuwarsa ta dawo masa. Kana damƙi tafin hannunta a cikin nasa da ƙarfi, suna masu fara ɗaga ƙafafuwansu a jere suka doshi hanyar fita daga cikin wurin. La Ummi, kin gansa a nan har da ita ma, cewar matar Sheikh Ahmad da idanuwanta suka fara sauka a kansu da suka fito. Tukuna ta ruga a guje tana mai yin wurin Gimbiya cikin tsantsar kuka. Da sauri ita ma Ummi ta yi wurin su tana kuka tare da dariya. Haka ita ma Alawiya ta tafi a guje cikin matsanancin farin ciki, yayin da Sheikh Ahmad kuma da suka shigo tare da shi a yanzu yake tsaye a wurin mai gadi yana saurara yadda abin ya faru tun daga kan zuwan Hadiyal har zuwan Yarima Asad da kuma fitowar Gimbiya Tasmir da tsayawar da suka yi da Alawiya. Duk sai da ya faɗa masa kasancewar shi akan idonsa aka yi abin. Kana kuma ya ji komai saboda dukansu ba a hankali suka dinga magana ba. Amma shi yaron da ya zo ɗin baka san ko ɗan ina ne shi ba, cewar Sheikh Ahmad yana kallon mai faɗin ransa gaba ɗaya a ɓace.
Ito, na ji dai su yaran da ya zo da su suna kiransa fa Yarima Asad. Mai gadi ya faɗa yana kallon sa shi ma, Yarima Asad, Yarima Asad, wato ɗan sarki ne kenan. Ya faɗa haka a cikin ransa, kana daga bisani ya girgiza kansa, yana mai yanke hukuncin samun ciroman gida da maganar tunda suna karatu tare, saboda a jawa yaron kunne kar ya cutar masa da ƙani. Ya sake jefa umminsa cikin wani sabon tashin hankalin bayan sun samu komai ya wuce. Tukunna ya juya yana mai kai idanuwansa zuwa wurin da Sibir suke. Ita kuwa matar Sheikh Ahmad da sauri ta janyo Gimbiya Tasmir
jikinta tana mai rungume ta, tukunna suka fashe da kuka a tare tana mai faɗin, "Me yasa zaki tafi, Gimbiya? Idan kin tafi ki je ina? Dan Allah kar ki ƙara cewa zaki tafi." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.